Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyidi. Gudu gudu sauri saura Akila take tafiya. Gudun kada ya gane ba wayar ta ya miko mata ba, ya biyo ta ya karɓi tasa. Ita kuma abin da bata fatan ya faru kenan, dan tana ganin wannan ita ce hanyar samun kusanci da shi. Ana gab da kiran sallar la'asar Akila ta danna hon a gate. Mai gadi da sauri ya tashi ya buɗe mata, ta turo hancin mota. Wani irin farin ciki ta ji ya baibaye ta ganin motar Mamma a parking space. Fitowa ta yi cikin motar cike da zumuɗi, nan ma ta kuma yin arba da motar ya Sadiq. Tsaki ta yi ciki ciki tare da faɗin, "Lallai ma, wato ka zo ko? Zaka ga abin da zan yi maka Allah kuwa." Ta faɗa kamar ya Sadiq ɗin na kusa da ita. Turus ta tsaya tana kallon falon da ya sha decoration da balloons. Ga wani ƙatoton cake a kan table da manya-manyan kwalbar juice mai kama da kwalbar giya. Sannan ga greetings card nan ta ko ina akan table ɗin. Falo gaba ɗaya ya zama tamkar wani ƙaramin hall saboda yadda aka yi decorating ɗinsa. Tunani Akila ta tsaya yi sosai don ta san Daddy ne kawai ke musu irin wannan surprise ɗin ranar zagayowar haihuwar ɗaya daga cikinsu ko kuma wedding anniversary ɗinsu. Shirem ai 27 February ne, Suhail fa shi kuma 15th of March, to ni kuma 5 ga watan February, Sauban kuma 31 ga watan Disamba, shi kansa Daddy 28 of July ne. Mamma fa? Ta ce, "Oh yes, tabbas Mamma ce aka haife ta 10 ga watan April." Ta ce, "Inna lillahi, yau ne birthday ɗin Mamma, sannan kuma yau ne wedding anniversary ɗinsu. Ban manta ba wallahi, duk 10 ga watan July Daddy ke fita da mu outside mi one week or 2 weeks saboda murnar zagayowar ranar haihuwar Mamma da kuma zagayowar ranar auren su. I'm so so happy wallahi." Hawa sama ta yi da gudu ta faɗa ɗakin Mamma, wadda tun shigowarta da Mamma take gaban madubi tana kallon ta. Saurin shigewa ban ɗaki Mamma ta yi dan dama wankan za ta shiga, tare ɗauro alwala ta ji ƙarar hon ɗin mota. Ta leƙa dan har lokacin babu wanda ya dawo gidan idan ka cire masu decoration da Sadiq ya je ya ɗauko. Dan shi ma bai manta ranar haihuwar Mamma da anniversary ɗin ba, dan akwai wani lokaci sau ɗaya da aka yi hakan lokacin da ya shigo Kano. Da za su bar ƙasar ne shi kuma ya koma Kaduna wajen aikinsa, dan dama ya zo ganin Akila ne kawai, sai aka yi sa'a ya zo a daidai lokacin shagalin. Akila ta yi ta dube-dube amma bata ga Mamma ba, sai dai ta tabbatar da Mamma ta dawo dan ga kayanta nan har da wayarta. Ƙarar ruwan da ta ji a ban ɗaki ne ya saka ta fahimci Mamma wanka take yi. Wayar Mamma ta ɗauka tare da fita ta koma falon sama, sannan ta lalubo lambar Daddy ta danna masa kira. Ringing biyu ya ɗaga tare da faɗin, "Hello Fauza, dan girman Ubangiji ki yi haƙuri, ki daure ki faɗa min kina ina in zo yanzu in ɗauke ki. I'm really sorry for what I did." Dariya Akila ta saki tare da maƙe murya tana faɗin, "Alright baby, kwantar da hankalinka, gani a gida na dawo. Abin da nake so da kai yanzu." Bata ƙarasa ba ta bushe da dariya saboda abin da Daddy ya ce. "Ƙaniyarki Akila, gani nan zuwa gidan yanzu." Yana faɗin haka ya katse kiran. Ita kuma ta kuma lalubo lambar Shiram da Sauban akan duk inda suke su dawo gida, Mamma ta dawo kuma akwai party. Bayan ta gama ta lallaba ta mayarwa da Mamma wayarta ta fito daga ɗakin. Ɗakin ta ta wuce ta sheƙa wanka tare da canza kaya zuwa wata doguwar riga mai masifar kyau. Ta gaban rigar tun daga wajen gwiwa har ƙasa a wawake take, bayan rigar kuwa har jan ƙasa yake yi. Sosai ta yi wa fuskar ta makeup wanda yi mata masifar kyau. Gashin ta kuma ta yi masa wani irin kwalliya tare da sanya masa ribbons. Idan ta yi kamu ɗaya sai ta sanya farin ribbon, idan ta ƙara kamawa sai ta sanya ja. Haka ta yi ta yi har ta yi kamu takwas. Daddy kuwa cikin abin da bai fi mintuna 30 ba ya iso gidan. Yanda yake hon za ka yi tunanin ambulance ne mai ɗauke da mara lafiya za a yi emergency da shi. Da mugun gudu mai gadi ya wangale masa gate ɗin. Ko gama parking daidai bai yi ba ya fito da sassarfa ya nufi cikin gidan. A daidai nan Shirem shi ma ya turo hancin mota, kasancewar lokacin mai gadi bai riga da ya rufe ba. Su uku ne a cikin motar, Sauban, Shirem da kuma Suhail. Duka cikin su Suhail ne mai mugun farin cikin jin Mamma ta dawo. Sauban kuwa dan I don't care ne. Yayin da Shirem kwata-kwata bai so dawowarta ba saboda a ganin sa duk gidan shi tafi mugun takurawa. Daddy yana tura ƙofa, Akila na sakowa daga sama. Dariya ta fashe da shi ganin rigar Daddy a hannu, ga kuma shirt ɗin bai balle boturan da suke jiki ba. Hatta farar singlet ɗinsa ana gani. "Where is your mom? Where is she?" Ya faɗa cike da zumuɗi yana waige-waige. Nuni Akila ta yi masa da sama, saurin nufo saman yayi, sai da Akila ta yi saurin matsawa tana zara idanuwa tare da saka hannu ta toshe bakinta. Shi kuwa Dad bai ma san tana yi ba. Hawa saman yayi har da haɗawa da Da gudu-gudu ya faɗa ɗakin Mamma wacce ke gaban madubi tana ƙara kallon fuskarta wanda ta yi masa kwalliya. Idan ka kalle ta za ka iya rantsewa yayar Akila ce. Mamma na jin an buɗe ƙofa da ƙarfi ta yi saurin mai da idanuwanta akan ƙofar. Ganin wanda ke bakin ƙofar ta wani limshe idanu tare da sakar masa wani irin tattausan murmushi wanda ya bayyanar da dimples ɗinta. Mutuwar tsaye Daddy ya yi domin bai taɓa tsammanin haka daga gare ta ba. Mamma da kanta ta miƙe tare da isowa kusa da shi ta ware hannu tana faɗin, "Ko ɗan irin welcome hug ɗin nan ma babu? Ko baka yi farin cikin dawowa ta bane?" Daddy bai san lokacin da ya jawo ta jikinsa ba ya rungume ta tsamtsam kamar zai mayar da ita cikin jikinsa yana faɗin, "Kar ki sake yi min haka Fauza, dan girman Allah kar ki sake bari na. Wallahi ba zan kasance cikin farin ciki ba idan har ba kya kusa maman su Akila. Na yi missing ɗinki sosai," ya faɗa yana kissing kumatunta. Ta ce, "Insha Allahu ba zan kuma ba, ni ma na yi kewarka sosai, kullum ba na iya bacci." Ƙara jawo ta Daddy yayi ya rungume ta tare da faɗin, "I love you so much Fauza, dan Allah ki yi haƙuri kin ji? Idan kika fahimce ni akan 'ya'yan nan wallahi za mu zauna lafiya." Mamma bata bari ya ƙarasa ba ta toshe masa baki da tafin hannu tare da faɗin, "Ya isa haka, abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Bana son a sake maganar wannan kwata-kwata. Komai zai yi daidai insha Allah." Kissing ɗinta ya so mai yi har sai da Mamma ta ture shi tare da faɗin, "Yanzu fa lokacin party ne, ya kamata mu sauka ƙasa mu celebration ko? Today is our anniversary." Shi kuma ya ce, "Ƙwarai kuwa, and also your birthday ko?" Daddy ya faɗa yana jan kumatunta tare da kamo hannunta. Rike hannunsa ta yi tare da faɗin, "Ɗan dakata, ba za ka sauka ƙasa a haka ba. Gaba ɗaya ka ɓata rigarka da kumatunka da jambaki. Kalli fa ka gani," ta faɗa tana mai jawo shi gaban madubi domin ya ga kansa. Kallon kansa yayi yana dariya tare da faɗin, "Ai duk laifinki ne, ke ce kika saka na yi missing ɗinki da yawa. Amma dai za a taimaka min na shirya ko?" Zaro idanuwa Mamma ta yi tare da kallon da kakken lace ɗin da ke jikinta da ya sha ɗinkin bubu ya kuma ji duwar watsu masu walwali tare da faɗin, "What? Gaskiya ni dai a'a, za ka ɓata min kwalliya ne kawai. Ka je ka yi wankan ka abunka, ni sai in shirya ka ko? Sannan kar ka manta ka yi alwala, an yi sallar la'asar sai mu yi sallah. Sadiq ma ya zo, yana ɗakin su Shirem. Eh, shekaran jiya ya kira ni ya ce an masa transfer nan Kano. Ashe ma ya iso. Eh, ya iso, kusan tara muka iso. Dan ina zuwa shi ma yana shigowa. Shi ne ma yayi wannan aikin da ka gani a falo." Ya ce, "Masha Allah, ɗana ya fanshe ni. Allah Fauza, ina matuƙar ƙaunar yaron nan. Idan na kalle shi sai in ga kamar Abbakar nake gani a gabana. Kin san Allah ba sunan Abbakar kawai ya ci ba, har da kamannin ya ɗauko. Ke baki san shi ba ko?" Ta ce, "Lokacin da ya rasu ma ai kamar ba a haife ni ba. Ko an haife ni ba zan wuce shekaru 2 ɗin nan ba. Ni fa har yanzu ban kai shekara 40 ba. Am 37." Hararta ya yi tare da faɗin, "A'a, 17 kike lokacin da muka yi aure. Kuma sai da kika yi shekara 5 kafin kika haifa Aki. Don haka sai ki gaya min 17 plus 5 22 kenan, plus shekarun Akila kin ga ya zama 44. Yanzu haka shekarar ki 44 malama, kar ki wani rage shekaru saboda haka kin tsufa. Amma duk da haka you are always baby to me." Daddy ya karasa faɗan yana kashewa Mamma idanu. Ta ce, "Ni dai ka daina ƙara min shekaru, 30 zuwa 31 nake." Ta faɗa tana mai tura shi ban ɗaki. Gwalo ya yi mata tare da rufe ƙofar. Akila kuwa zama ta yi akan two-seater tare da kunna wayar Mustapha da ke hannunta. Kamar jira ake ta kunna wayar dan tana shiga motar ta kashe wayar. Kira ne ya shigo wayar. Ganin sunan da aka yi saving da number ya saka zuciyarta dokawa da mugun ƙarfi. Ni'imar da bai karewa. Hoton da ya bayyana a jikin screen ɗin ta yi ta kallo har kiran ya tsinke. Sai take ganin kamar ta taba ganin fuskar amma ta mance a ko ina ne. Kiran na yankewa wani kiran ya sake shigowa. Hannunta har rawa yake yi kamar za ta ɗauka sai wata zuciyar ta hane ta. Wayar na yankewa ta saka ta a flight mode. Luckily babu security akan wayar. Tashin farko pictures ta shiga. Wani folder ta gani sai kawai ta shiga ta soma ganin wasu kyawawan hotuna. Wannan kyakkyawar fuskar take gani kamar ta taba gani amma ta manta a ko ina ne. Hotuna ne sun fi 50. Fita ta yi ta shiga wani folder ɗin daban. A nan ta yi arba da hotunansa masu kyau. Wasu da ƙananan kaya, wasu manya, wasu kuma inner wears ne irin singlet da boxers. Yana zaune a falo yana cin abinci. Wasu kuma tare yake da Amira tana kwance a jikinsa ko kuma a bayansa. Akwai wani hoto ma da suke tauna cingam ita da shi. Sun yi katoton kwai sun haɗa shi da juna. Kuma shi ne ya ɗauki selfie ɗin da kansa. Zuciyar Akila har wani irin zullo take yi. Kan wani hoton Amira ta shiga, sanye take da wando da kaɗan ya wuce gwiwa, sai wata body hug mai hannu ɗaya. Ta yi fakin gashin kanta a tsakiyar kai. A tsaye take jikin dining tana ƙoƙarin ajiye flask. Gaba ɗaya shape ɗinta ya fito kuma ta yi mugun kyau. Kallon hoton ta dinga yi tana zooming don ganin da wani abu ta fita wanda zai saka Mustapha zai iya gani Har ya aure ta. Ita fara ce tas, ni kuma baka, tana da dimples, ni ma ina da shi, tana da gashi, ni ma ina da shi. Sannan ita ɗin doguwa ce, ni ma doguwa ce, tana da shape, ni ma kuma ina da shi. Zan ma iya finta kaɗan. Amma kuma duk wani qualities da namiji yake so a jikin mace tana da shi. Na shiga uku. Da me zan ture gwamnatin wannan matar tasa mai kama da aljana? Cewar Akila a cikin zuciyarta tana ƙara zooming ɗin hoton. Daidai lokacin da Suhail ya murɗo ya shigo da gudu yana faɗin, "Aki, where is she? Wai da gaske ne? Shu ya ce min mamma ta dawo." Gaba ɗaya kallon saman suka yi saboda ƙarar takalmin da suka ji. Mamma ce da Daddy suka jero suna sakowa daga saman, fuskar su ɗauke da fara'a. Suna ƙarasa saukowa, mamma ta buɗe hannunta tare da faɗin, "Ku zo nan ‘ya'yana, ku zo na yi hugging ɗinku." Baki sake Shirem yake kallonta, yayin da Sauban ya juya yana kallon Shirem ɗin. Suhail kuma da gudu ya nufi mamma tare da hugging ɗinta yana murnar ganinta. Ita ma rungume shi ta yi, sannan ta ƙarasa wajen su Shirem, ta haɗa su su biyun duka ta yi kissing ɗinsa a kumatu. Sadiq ne ya turo ƙofar falon ya shigo. Idanunsa akan Akila ya soma sauka, sai da numfashinsa ya ɗauke na wucin gadi saboda wani irin kyawu da Akila ta yi masa. Ita kuma wani irin harara ta watsa masa tare da juyar da kai. Shi kuma sai hakan ya ƙara mata kyau a wajensa. "Welcome Sadiq, ashe ka iso. Ɗazu mom ɗinku take faɗa min tare ma kuka shigo gidan ko? Sanda zuwa. Ai gwara da ka dawo nan Kano kusa da ni. Hakan zai ƙara danƙon zumunci. Ka ga Maryama da Awal da sauran ƙannanka sa riƙa zuwa ziyara a dalilinka." Murmushi Sadiq ya yi tare da faɗin, "Ina wuni Daddy?" "Da lafiya Daddy," ya amsa tare da ƙarasowa kusa da shi ya dafa kafaɗinsa yana ci gaba da faɗin, "Gaskiya ya kamata a kawo min sarika haka nan." Da gefen idanu Sadiq ya kalli Akila wacce ko inda suke bata kalla ba. Mom kuwa cewa ta yi, "Yau wadadin Akila, faɗa masa ni ma ɗazun nan na gama nawa mitar. To ka dai ji ko Sadiq?" Daddy ya faɗa yana murmushi tare da faɗin, "To ya kamata a fara partyn ko? Akila, zo nan," Daddy ya faɗa yana nufar wajen cake hannunsa riƙe da na mamma. Akila kuwa sai da ta banka wa Sadiq harara sannan ta miƙe, zuciyarta na mata zafi biyu. Na farko haushin abubuwan da ta gani a waya, na biyu kuma haushin Sadiq da ya saka ta a blacklist. Sadiq ne ya ce, "Daddy, dan Allah kafin a fara partyn nan ina so a shirya mani da Akila, na yi mata laifi kuma haushi na take ji. Tunda na shigo bata yi min magana ba." Daddy da mamma suka kalli Akila a tare suka farta, "To ki yi haƙuri tun da gashi da kansa ya nemi afuwa." Throw pillow ta ɗauka ta dinga jifan Sadiq da shi yana cafewa tare da farta, "I'm sorry." Sai dariya ake musu amma ban da Shirem, don tun da ya ga Sadiq ɗin da kuma magana da Daddy ya yi na cewar aikinsa ya dawo Kano ya ji ransa ya yi mugun ɓaci domin ya fi mamma takura. Dogon tsaki Shirem ɗin ya ja tare da faɗin, "Shi kenan ya zo kenan zai riƙa damun mutane a tashi a je masallaci, sai ka ce shine wanda ya fara kawo musulunci Kano. Allah ya sa a mayar da shi Sokoto gobe." Ya faɗa tare da nufar wajen da su mamma suke. Mamma ce ta soma ɗaura hannu a cake ɗin, sannan Daddy ya ɗaura akan nata. Akila ta ɗaura akan na Dad, Shirem ya ɗaura akan na Akila, Sauban ya ɗaura akan na Shirem, Suhail ya ɗaura akan na Sauban, sannan Sadiq ya ɗaura akan na Suhail. Suka yanka cake ɗin a tare suna waƙar happy birthday. Mamma Dad ta fara bawa cake ɗin sannan ta yi kamar za ta baiwa Akila, sai Sadiq ya yi saurin shiga tsakani ta saka masa a baki. Akila ta shiga zuba masa dundu a baya. Wani cake ɗin mamma ta gutsuro ta saka mata a baki, sannan ta bawa su Shirem har kan Suhail. Haka suka ci gaba da party suna ciye-ciye da hotuna. Su Shirem sun ji daɗi sosai don mamma bai taɓa sake musu irin haka ba sai yau. Misalin ƙarfe 8:30 na dare yau cike yake da mamaki rashin ganin kiran Amira. Shi ma kuma gashi ƙarshen wata suna daɗewa a banki. Aikace-aikace bai bar shi ya kira ta a waya ba. Da kansa ya buɗe gate ya shigo sannan ya yi parking mashin ɗinsa ya ƙaraso cikin gidan ya murɗa handle bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ciki. Cikin sauri ya ga ta fito daga bedroom tare da ƙarasowa wajensa ta rungume shi. Shi ma rungume ta yi tare da sakin ajiyar zuciya yana faɗin, "I really miss you today, my lovely wife. Yau ko kira ɗaya daga wajenki ban gani ba tun bayan na safe da muka yi." Dan janye jikinta ta yi tare da faɗin, "Na kira ka mana a mabambantan lokuta amma baka ɗaga ba. Hankalina ya tashi sosai." Lalubar aljihunsa ya so mai tare da faɗin, "Wallahi ban ga kiranki ba. Ina ga har da yunwar da nake ji dan wallahi ulcer na saura kaɗan ya tashi." Ya faɗi hakan tare da fiddo da wayar aljihunsa daidai lokacin da Amira ta juya da sauri zuwa dining domin haɗa masa abinci. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ta kashe ni. Canjan waya muka yi ashe," ya faɗa a bayyane amma ƙasa ƙasa. "Na'am, me kace?" Amira ta faɗa tare da juyowa tana kallon sa. "No, babu komai. Ba da ke nake ba," Mustapha ya faɗa yana jin wani tashin hankali na kama shi. Ƙara kallon wayar yayi, hotonta ne akan screen ɗin hannunta riƙe da lollipop sannan kanta babu ɗan kwali. Ajiye wayar yayi akan one seater tare da nufar dining daidai lokacin da NEPA suka ɗauke wuta ɗin. "Kai, inna lillahi," Amira ta faɗa tare da nufar kujerar da Mustapha ya ajiye wayar. Akila ta ɗauka tare da kunna torch ba tare ta lura da wayar da ke hannunta ba. Sai ta isa wajen dining ta juya wayar ta ɗaura Akan dining ɗin. Saurin ɗaukar wayar ta yi tare da kallonsa tana faɗin, "Ka canza waya ne, Hayati?" Ta faɗi hakan da mamaki ɗauke a fuskarta. Saurin kai hannu yayi zai karɓi wayar, sai kira ya shigo wayar mai ɗauke da sunan My Sweet Sadiq. Da wani irin sauri ta juya ta kalli fuskar Mustapha, wanda tuni ya fusge wayar a hannunta, shi ma kuma ya ga kiran. A daidai wannan lokacin kuma wayar Mustapha da ke hannun Akila ta yi ƙara. Kallon screen ɗin wayar ta yi, ta ga sunan Ya Muktar. Ba tare da wani dogon tunani ba ta ɗauki wayar ta kara a kunne. "Hello Mustapha, ka yi saurin zuwa gida, ciwon baba ya tashi sosai, ba ma lallai ka same mu a gida ba, ka same mu a Almansur Hospital." Yana gama faɗin haka ya datse wayar. Jikinta na rawa take kallon screen ɗin, a hankali ta furta, "Almansur Hospital." Da sauri ta shiga cire kayan da ke jikinta, ta maida simple atamfa tare ɗaukar gyale kalar ratsin atamfar ta yafa a ka, ta ɗauki ATM card ɗinta ta fito daga ɗakin. Da sanda ta leƙo daga ɗakin ta, ta kalli bedroom ɗin mamma, ganin babu kowa ta cire takalmin ƙafarta ta riƙe a hannu har ta sako ƙasa. Nan ɗin ma babu kowa. Fita ta yi daga falo da sauri tana ajiyar zuciya. Sai a lokacin ne ta mayar takalmin ƙafarta tare da danna numbers ɗin Sadiq, kasancewar ta haddace number. Ringing uku ya ɗaga. Cikin sauri Akila ta ce, "Ya Sadiq, dan Allah fito da makullin motar ka." Ya ce, "Akila, number waye wannan? Tun ɗazu nake kiran layin ki ba kya picking, lafiya?" "Ya Sadiq, fito dan Allah sai mu yi maganar," Akila ta faɗa tana yanke wayar. Cikin sauri Sadiq ya sako daga kan gado tare da zira jallabiyarsa, kasancewar ya rage kayan jikinsa. Ɗaukar makullin motarsa yayi tare da sakawa aljihun jallabiyar ya fito. A can parking space ya hange ta, duk da dare ne amma akwai yalwataccen haske kamar rana. Wajen ta ya nufa tare da faɗin, "Akila, me ke faruwa? Menene na ganki a firgice haka?" "Almansur Hospital za mu je yanzu, akwai matsala ne sosai." Tsayuwa a nan da kuma tambaya ba shine solution ba. Solution ɗin shine kawai ka buɗe motar nan mu fita. Ganin gaba ɗaya a firgice take, sai ya buɗe motar ta shiga gidan gaba. Shi kuma ya zauna a seat ɗin driver tare da fiddo wayarsa a cikin aljihu ya danna wa mamma kira. Tana ɗagawa ya ce, "Mamma, zan fita zuwa supermarket, fitar gaggawa ce kuma tare muke da Akila, za ta raka ni." Dan shiru Sadiq yayi alamar yana sauraron abin da ake faɗa a cikin wayar. Gyaɗa kai Sadiq ɗin yayi kamar mamma na gabansa tare da faɗin, "Insha Allah za mu dawo da wuri. Na gode sosai, mamma." Yana gama faɗin haka ya yanke wayar tare ta da motar. "Me yasa ka kira ta?" Akila ta faɗa tana kallon saranta a ɓace. "To me yasa ba zan gaya mata ba? Har yanzu wani lokacin sai ki riƙa behaving kamar wata yarinya. Yanzu idan muka fita wani abu ya faru, wani bayani kike so na yi wa su mamma?" Ya ƙarasa maganar daidai lokacin da suke fita daga cikin gidan. Turo baki Akila ta yi ba tare ta koma cewa komai ba, sai ma muskutawa da ta yi tana kallon window. Murmushi Sadiq ya yi tare da faɗin, "Ya kamata ki gaya min inda asibitin yake ko? Kin san dai ba ko ina na sani a Kano ba." Ya ƙarasa maganar tare da zolaya dan baya son ta ci gaba da fushin nan, domin idan ya ƙyale ta a haka har su je su dawo ba za ta ƙara yi masa magana ba. Da kwatance har suka ƙaraso asibitin, za ta buɗe mota ta fita ya riƙo hannunta tare da faɗin, "Akila, zuciyata ba za ta bar rawa ba har sai kin faɗa min abin da zaki yi a cikin asibitin nan. Kuma ke baki yi kama da wacce ba ta da lafiya ba, balle na yi tunanin ko doctor kike son gani. Dan Allah sweet, ki faɗa min abin da zaki yi a asibitin nan." Dawowa ta yi cikin motar ta zauna tare da kamo hannunsa ta riƙe ƙamƙam, tana kuma kallon cikin idanuwansa. Ta ce, "Ka yarda da ni, ba wani abu ba ne mara kyau zan je na yi a asibitin nan wallahi. Wani abu nake so in yi wanda bana buƙatar kowa ya sani, shi yasa na ce kai ka kawo ni da kanka. Dan idan mamma ta sani ba za ta yadda in fito ba. Za ta ce min na bari ita ta yi. Bai kamata in fita a wannan lokacin ba. Dan Allah sweet Sadiq, ka jira ni a mota. Na maka alƙawarin ba zan daɗe ba." Jinjina mata kai Sadiq yayi tare da zame hannunsa yana kallonta. Ita ma murmushin ta yi tare da fita daga motar ta nufi cikin asibitin. Da tambaya ta gano inda aka kwantar da mahaifin Mustapha. Wata nurse ce ta raka ta har wajen da Hajiya da ya Muktar suke hankali a tashe. "Yauwa, su ne waɗannan," ta faɗa tana nuna su Hajiya. Ɗan risinawa Akila ta yi tare da faɗin, "Ina wuni mama, ya mai jikin?" Da mamaki gaba ɗaya wajen suke kallon Akila domin ba san ta ba. "Lafiya ƙalau yarinya, jiki kuma alhamdulillah. Sai dai ban gane ki ba," ta faɗa tana mai kallon Muktar da Nabil da su ma kallon Akilan suke yi. Nabil kuwa cewa yayi a cikin zuciyarsa, "Kaga wata kyakkyawar halitta a nan wajen, muryar ta ma kawai sai ya sumar da mutum ai." Dan murmushi Akila ta yi tana ɗan sussun koyar da kai alamar jin kunya. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Am, dama ɗazu ne da Mustapha ya zo wajena sai muka yi musayar waya ba tare da na sani ba. Dan wayarsa ta mutu shine na saka masa caji a cikin gida. To wajen mayar masa ne na bashi tawa maimakon nashi. Sai bayan ya tafi na fahimci ashe tasa ce a wajena. To kuma na kira tawa wayar bai ɗaga ba, balle in faɗa masa cewa mun yi musayar waya. Ina ga dai ƙaran abin hawa ne ya hana shi jin ringing ɗin. Ɗazu kuma da ya Muktar ya kira ni ce na ɗauka, shi yasa yanzu na zo asibitin." Akila ta ƙarasa maganar tana mai sunkuyar da kai. Mamaki ne ya cika Hajiya sosai don ta fi kowa sanin halin Mustapha. Dududu wata nawa da auren nasa da har ya soma zuwa zance wajen wata budurwa. Ba Hajiya kaɗai ba, hatta ya Muktar da Nabil sun shiga matuƙar.
Mamaki jin farcin Akila. Hajiya ta kawar da mamakin tare da sakin murmushi ta ce, "Ayya, babu komai. Ashe shi yasa muka ji shiru bai ƙaraso ba. Ashe wayar bata wajensa." Nabil kuwa tsagal yayi tare da faɗin, "Ke budurwar ya Mustapha ce?" Ya Muktar ne ya sakar masa rankwashi a tsakiyar ka tare da faɗin, "To su da uban magana." Akila kuwa murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai. Nabil hannu ya ɗaura a wajen da ya kafa masa rankwashi tare da faɗin, "Reaction ɗinka kawai ya isa wajen amsa min tambaya ta. Lallai ma ya Mustapha nan har ya kuma hango wata, kuma shi idan ya tashi sai ya bubbuɗe idanuwa ya zaɓo kyawawa. Allah ya sa dai kar ya kwashe kyawawan kafin lokacin namu auren yayi." Kamun kowa ya ce wani abu, doctor ya fito yana faɗin, "Ku ne ƴan uwan Mudassir Ismail?" "Eh, mu ne." Akila kuma sauran kallon doctor tai tare da faɗin, "Dr. Jamil, alhamdulillah tun da kai ne. Ah, Akila, me kike yi a nan gurin a daidai wannan lokacin? Waye babu lafiya? Amma ai bai kamata ki zo nan ba tunda ba asibitin nan nake ganin ku ba ko?" Doctor ya faɗa yana kallanta. Tace, "Doctor, wannan ɗin da kake dubawa shi ma babana ne. Me ke damunsa? Ka faɗa min, zan kira daɗi yanzun nan." Kallon Hajiya doctor yayi tare da faɗin, "Gaskiya yana cikin mawuyacin hali, yana buƙatar a fitar da shi daga ƙasar nan cikin kwanaki 3. Idan ba haka ba za ku iya rasa shi a kowane irin lokaci. Za mu yi muku transfer zuwa India. Wani zare ne a kwakwalwarsa wanda ke saka shi cikin wannan halin. Idan kuka je can za a yi masa aiki, kuma insha Allahu da zarar an yi masa wannan aikin komai zai daidaita kamar bai taɓa ciwon ba. Za ku tanadi kuɗin aiki kimanin naira miliyan 15. Aƙalla dai ku riƙe 20 to 23 miliyan. Allah ya bashi lafiya." Suman tsaye ta yi yayin da Nabil da ya Muktar suka saki wani dogon salati. Hajiya kuwa kuka ta saki tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko 100,000 babu wanda ke da sanadinsa a cikin mu, ballantana har naira miliyan 23. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama mai taimakon Mustapha ne, shi kuma albashin nasa gaba ɗaya 47,000 ne. Kai, inna lillahi." Hajiya ta faɗa tana ta share hawaye. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood